Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, kusan mutane 10 sun hallaka yayin fashewa wani abu a unguwar Sabon Gari a cikin birnin Kano. Game da yaƙin Ukraine kuma, Rasha ta wallafa waɗannan hotunan na wasu sojojin da a yanzu aka kai su yankin da ke ƙarƙashin ikonta. Rahotanni daga Najeriya sun ce akalla mutum tara sun hallaka yayin fashewa wani abu a unguwar Sabon Gari a birnin Kano. Tun farko dai an yi ta jita-jita cewa bam ne ya tashi. To amma kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sama'ila Dukku ya shaidawa BBC cewa tukunyar gas ce da ake walda da ita ta yi bindiga. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya ziyarci wurin da lamarin ya faru. Daga Kanan ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'umma da dama ne dai suka yi tururuwa suka yi cikar dango a titin Aba da ke yankin Sabon Gari a jihar Kano, Najeriya, tun bayan da aka samu labarin karar fashewar wani abu mai ƙarfi wanda da farko aka yi tunanin bom ne. Wanda kuma tun bayan da aka samu wannan fashewa ne al'umma suka, wato musamman jami'an bayar da agajin gaggawa, suka yi tururuwa inda suka halarci wajen da su da jami'an tsaro don tabbatar da bayar da agaji na gaggawa da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wanda kuma wasu daga cikin al'umma da na zanta da su wanda suke zaune a wannan waje sun yi min ƙarin bayani dangane da wadda lamarin ya kasance.
What happened around 2 minutes past 9. Because I was around, I was eating across the road.
Abin da ya faru shine wajen ƙarfe 9 da minti 2 ina cin abinci a tsallaken hanya, sai muka ji karar fashewar wani abu. Nan take na garzaya wurin don taimakawa. Na taimaka an kai wasu daga cikin yaran da ke wurin asibiti, wasu kuma an kai su cikin gida domin kare lafiyarsu. Karar fashewar kamar ta wani bam, ba gas ba. Ban san ba ko mai walda ɗin na amfani da gas ko a'a. Na sha wucewa ta wurin, amma ban ga yana amfani da gas ba, sai wutar lantarki. Ni dai ra'ayina kenan.
Da chemicals ne wanda muka samu, yawanci irin chemical ne na takalmi da irin tina ɗin nan da chemicals kala-kala da shauransu. In su gaskiya bi su la musan su ba, amma ba wa jami'an 'yan sanda na jihar Kano kuma jami'an civil defense da 'yan sanda da sojoji sun ba da gudunmawa sosai akan wannan abin hada DSS, sai dai musu addu'a, Allah ya taimaka, Allah ya saka musu da alheri.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo na daga cikin wanda suka ziyarci wannan guri, inda kuma ya jajanta al'umma tare kuma da aikewa da saƙon ta'aziyarsa ga waɗanda suka rasa nasu a wannan dalilin fashewar wannan abu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano dai ta ce tukunya ce ta gas ta fashe wadda ita ce ta yi sanadiyar rushewar ginin da yake kallon wata makaranta a wannan waje. Hukumar ba da agajin gaggawa ta tabbatar da cewa mutum tara ne suka rasa ransu, wanda kuma kawo yanzu an kammala aikin neman waɗanda ake tunanin ginin da ya rushe ya danne su. Jihar Kano dai na cikin jihohi da a baya ta sha fama da matsalar Boko Haram, wanda kuma bayan wasu shekaru lamarin ya sauƙi. Ɗaya daga cikin da irin hare-haren da suka ɗaga alhankulan al'ummar jihar Kano na irin hare-haren da Boko Haram ta dinga kaiwa a wancan lokaci shine yadda ta kai hari a babban masallacin Juma'a da ke Kano, wanda ya sanadiyar rasuwar ɗaruruwan mutane. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC, daga Kano a Najeriya.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari mu duba wasu labaran duniyar. Gwamnatin Burkina Faso ta ce masu aikin ceton da ke neman ma'aikata takwas da suka rasa mahita a wani wurin haƙan ma'adinai sun kai ga wani ɗakin mun tsira, to amma ba su gano wani da rai ba. Wata guda kenan da ambaliyar ruwa ta mamaye wurin fiye da mita 700 can ƙarƙashin ƙasa, inda ta ritsa da 'yan Burkina Faso shidda da ɗan Zambia da wani ɗan Tanzania. Hukumomi sun ce za su ci gaba da neman mutanen. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan yara masu fama da matsananciyar tamowa na daɗa ƙaruwa a duniya sakamakon annobar corona da sauyin yanayi da kuma yaƙe-yaƙe. Asusun kula da ƙananan yaran ya ƙara da cewa magance matsalar na da tsada saboda hauhawar farashin abinci. In ji asusun, Afghanistan da kusurwar gabashin Afirka ne suka fi fuskantar barazanar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan yadda Koriya ta Arewa ke tunkara annobar corona da ta ɓarke a karon farko a ƙasar, kamar yadda ta ce. Wani kakakin majalisar ya kira ga mahukuntan Koriya ta Arewan da su buɗe hanyoyin karɓar agaji. Ƙasar ta ce da alama wasu ƙarin mutanen 270,000 sun kamu, kuma koronar ta hallaka wasu mutanen shidda. Sakamakon hukuma na zaɓen da aka yi a Lebanon ya tabbatar cewa Hezbollah da ƙawayenta sun rasa rinjayensu a majalisar dokokin ƙasar. Ƙawancen ya lashe kujeru 62, wato uku suka rage su ci gaba da samun rinjayen. 'Yan takara na Indifenda sun samu kujeru 13. Sakamakon ya sa ana hasashen cewa za a sami sarƙaƙiyar siyasa a watanni masu zuwa. Rundunar sojan Ukraine ta ce tana ƙoƙarin kwashe dukkan sojojin da suka rage a wurin ƙarshe da suka ja daga a Mariupol. Dakaru sama da 260 sun bar ma'aikatar ƙarafa ta Azovstal. An kai su wuraren da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye masu goyon bayan Rasha. Shugaba Zelensky ya bayyaba musu a matsayin jarumai bayan mayaƙan sun kwashe fiye da watanni 2 makale a cikin ma'aikatar wadda sojojin Rasha suka yi wa ƙawanya a farkon watan Maris. Ana jin cewa za a yi musayar fursunonin yaƙi da Rashar. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Joe Inwood daga Ukraine.
Idan wannan ne ƙarshen yaƙin Mariupol, to ba yadda mutane da dama suka zata ba ne. Sojojin Rasha na caje mayaƙan Ukraine sun kwashe fiye da kwanaki 80 suna mummunar fafatawa. Wasu daga cikin waɗannan mazajen sun ji mummunan ciwo. An ce idan ba a yi musu magani ba za su mutu. Ma'aikatar tsaron Rasha ce ta saki waɗannan hotunan. An gudanar da gabaki ɗaya aikin tare da haɗin kan ƙungiyar Red Cross da Majalisar Ɗinkin Duniya domin manufa guda a zuci.
Muna fatan ceto rayukan yaranmu, cikinsu har da waɗanda aka jikata sosai, ana kuma yi musu magani. Ina son bayyana cewa Ukraine na buƙatar jaruman mayakanta a raye, wannan ita ce aƙidarmu. Ina tunanin mutane za su fahimci kalamaina.
An garzaya da waɗanda suka fi jin mummunan rauni asibiti. An kai mutum fiye da 200 zuwa wani waje a cikin yankin da Rasha take da iko. An yi imanin cewa za a yi musayar sojojin da fursunoni, amma ga alamu an bar wasu mayaƙan a can. Katrina ta shafe watanni 2 a ƙarƙashin ƙasa tare da mijinta, tana kuma tunanin shi ma har yanzu yana can.
Abin da ciwo sosai, musamman a gare ni. Har yanzu mijina yana can, kuma na san har yanzu mutane da yawa na can. Me suke yi a can, ƙarƙashin lugudan wuta? Rashin fitowarsu mummunan abu ne. Ina jin cewa na rasa yadda zan yi. Ina son na taimaka musu. Ina jin cewa ba zan iya yin komai ba.
Yayin da Moscow daga ƙarshe take iya ikirarin samun nasara a Mariupol, ba haka lamarin yake ba a arewacin ƙasar. A jiya sojojin Ukraine sun ce sun isa iyakar Rasha. Aikin 'yantar da garuruwa da kuma ƙauyukan Kharkiv na gudana kuma yanzu haka. Roslav Stepanenko ya jure wa mamayar Ruska Lozova bayan zuwan sojojin Ukraine, kuma sai ya yanke shawarar tserewa zuwa kudanci.
Akwai wata bishiya a gaba, sai wani makami ya afka mata, sannan ya dira a ƙasa. Bai fashe ba, amma ya dira mita 2 daga gidana. Bayan wannan sai aka dinga lugudan wuta. Ban damu sosai ba, amma daga baya na tattara kayana na tsere.
Mai yiwuwa an kusa ƙare yaƙin Mariupol da kuma Kharkiv, amma fa da saura ga kammala yaƙin ga baki ɗayansa.
Tawagen wasanni kuma, Southampton na karawa yanzu haka da Liverpool a gasar Premier League ta Ingila. A halin da ake ciki kowa na da ci ɗaiɗai. Dan wasan gaban Liverpool Mohamed Salah da mai tsaron baya Virgil van Dijk ba sa taka leda a yau saboda suna jinya. Idan Liverpool ta yi nasara, to kenan za ta kasance a saman rukunin na Premier League gaba da Manchester City. To a wasan Premier League na jiya kuma Arsenal ta fuskanci koma baya a fatan da take na zuwa gasar Champions League bayan Newcastle ta doke ta da ci 2-0. Idan Arsenal din na son cimma gurinta, to dole ta samu galaba akan Everton a wasan ƙarshen mako, sannan Norwich ta doke Tottenham. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.